Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairan da ke cikin wannan rana. Sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ki kai shi wani gidan, ban amince ba, da gatansa da komai, ba zai yi agolanci ba. Dama ranta a ɓace yake, kuma yana neman ƙara mata da faɗan rashin dalili. Ita ma a fusata ta ce, "To ai sai ka zo ka ɗauke shi, ka dinga shayar da shi. Ni dai ban amince ka ɗauka ɗana ka ba wa matarka ta shayar da shi ba, don zai iya tasowa da baƙin halinta. Kai kanka ba ka san da wacce kake zaune ba. To Nawwara ba ta kai wacce zan damƙawa tarbiyyar ɗana ba." Da mamaki ya ce, "Me kike nufi? O kishi kenan?" Ta ce, "Kai dai kake kishi saboda zan yi aure." Ya ce, "So ne yake kawo kishi. Idan na san zan yi, ai da tuntuni zan dawo na sake aurenki. Ki haɗa kayan ɗana, gobe zan zo na ɗauke shi." Ta ce, "Wallahi Kabir, ko kotu za mu je, ba zan ba ka ɗan wata 9 ka tafi da shi wajen matar uba ba. Uba ba, ba zan yarda ɗana ya tagayyara ba." Zai yi magana ta kashe wayar kamar wasa. Washe gari sai gashi ya zo Kano, sai da gabanta ya faɗi. Da aka ce mata ga baban Dadi can ya zo, ta saka hijabi ta fita a gidan ma, ta bar yaron. Tana fitowa ya ƙure ta da kallo, sai yanzu ya lura da ramar da ta yi sosai, fuskarta mai kyau da ƙuruciya ta faɗa, duk idonta ya yi zuru-zuru, ga ta a sanyaye, kana ganin ta dai ka san tana cikin damuwa. Sai ya fara tunanin anya auren soyayya za ta yi kuwa? Idan kuwa dole aka yi mata, bai kamata ya ƙara mata zafin ba. Haka ya sanyaya jikinsa, ta gaishe shi, ta kau da kai, ta kau da kai saboda kallon da yake mata ya wuce ƙa'ida. Ya ce, "Nuratu, ina Dadi? Ki fito da shi da kayansa, zan kai shi inda za a kula da shi." Hawaye ya ciko idonta, ta ce, "Wai don Allah me yasa kake son karya zuciyata? Ina za ka kai yaron nan? Ai ni na san dole zan riski ƙaddarar rayuwa babu shi, amma ka bari na yaye shi, na yaye shi mana. Ko ba ka faɗa ba zan kawo maka shi." Ya ce, "To ke menene na damuwa da auren da ba za ki jira a yaye shi ba?" Ta share hawaye ta ce, "Tunda wanda zan aura ya ji ya gani, babu amfanin zaman jiran yayan." Suka yi shiru na ɗan lokaci. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka bar mini ɗana na yaye shi. Rayuwata da shi ta takaitaccen lokaci ce. Ka bar shi ya ji ɗumin jikina na shayar da shi ko na wata 17 ne. Yanzu idan ka ɗauke shi bai isa yaye ba, shi ma an cutar da shi. Sannan za a haɗa wacce za a kai mawa shi da aiki. Don Allah ka yi haƙuri." Ya ce, "To shi kenan, amma ki kula mini da ɗana. Sannan anya kina son wanda za ki aura ɗan nan kuwa?" Ta ce, "Wannan ba damuwarka ba ce, ko ba na son shi ba za ka iya canza komai ba." Na ce, "Allah ya ba da zaman lafiya, amma idan ba ki rabu da Abdul ba har yanzu, ki yi hankali da shi, ki saka a ranki shi ba masoyinki ba ne na har abada." Ba ta ce komai ba. Ya ce, "Ki ɗauko mini ɗana." Ta koma ta ɗauko shi ta ba shi. Dama haka yake yi, idan ya zo sai ya ɗauke shi ya tafi da shi gidansu. Yau sai ta ji kamar ba zai dawo da shi ba. Ta ce, "Don Allah ka dawo mini da shi." Ya yi murmushi kawai ya tafi. Yayin da ake ta shirye-shiryen aure, shi kuwa Abdul yana can ya haukace da neman lambar Kamilu, ya rasa ta inda zai samu. Duk masu yi masa aiki a unguwar sun ce ba su taɓa ganin shi ba, ba su taɓa ganin shi ba ma. Ga shi ya yi nisa, ƙarshe ji ya yi kamar ya tambayi Nuratu. Nuratu ta bashi, sai kuma ya fasa don kar ta zarge shi idan mai afkuwa ta afku. Daga baya suka yanke shawarar a haƙura sai ranar ɗaurin auren.
Za a iya samu. 'Yan uwan babarta ne suka haɗa kuɗi suka yi mata ɗan abin da ba a rasa ba. Sun siya mata katifa, sauran ƙananun abubuwa dama na gidan Kabir suna nan, saɓanin ƙanwarta Khadija da babarta ta yi mata kayan ɗaki komai da komai saboda sana'ar da suke yi. Dama tanadin wannan ranar ne. Nuratu kitso kawai ta yi, shi ma ba wai na musamman ba, duk yadda aka so ta yi ƙunshi ta ƙi yi. A haka aka ɗaura auren. Yanayinta babu yabo babu fallasa. Ana ta gaisawa da ango da ɗan aiken Abdul ya silala ya isa gaban ango ya miƙa masa hannu suka gaisa yana murmushi ya daure ya ce, "Ai ni yaya ne wajen Nuratu kuma ina yawan zuwa Garko." Kamilu ya ce, "Masha Allahu, amma dai za ka dinga neman mu idan ka zo ko?" Ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, yanzu dai ba ni lambarka." Kamilu ya karɓi waya ya saka masa lambarsa suka ƙara gaisawa ya tafi. Da tsirarun mutane aka tafi kai amarya tare da 'yan ɗaurin aure. Bayan Baba ya yi mata nasihar kar ya ji kar ya gani, aka kai Nuratu ɗakinta. Sai da suka fara kai ta gidan surukanta aka dinga ƙananun maganganu ba a kawo ta da komai ba. Gara babu. Wasu suka ce ai ga tsaraba ɗana ta zo da shi. Su dai suka toshe kunnensu suka kai ta ɗakinta. Da yake an je da wuri, 'yan kai amarya ba su kwana ba suka jiyo ana ta zuwa ganin ɗakin amarya. Ƙawayen Ladidi suna habaice-habaice. Ɗakin Ladidin ma ya fi nata kyau. Ita dai babu wanda ta ɗago ta kalla da sunan san ƙunci da ke zuciya, da sun san ƙuncin da ke zuciyarta ma da ba su zo ƙara mata wani ba. Da daddare Kamilu ango ya shigo tare da abokansa. Aka yi addu'a da fatan zaman lafiya. Kowa ya watse. Lokacin tana zaune ma tana shayar da Daɗi. Ya ƙi yin bacci saboda yanayin hayaniya da kuma ganin shi a baƙon waje. Kamilu ya zauna a kusa da ita yana yi wa yaron wasa. Ita dai ko kallon shi ba ta yi ba. Can ya ce, "To za mu je ɗakin Ladidi." Ya zaunar da su, yi musu nasiha tare da rabon kwana sannan suka dawo ɗakin. Sai da Daɗi ya samu bacci suka yi alwala suka yi sallah. Ko kallon kazar da ya shigo da ita ba ta yi ba. Shi dai ya ci kaɗan ya rufe mata ita. Ta saka a ranta wannan auren shi ma yana cikin ƙaddara kuma za ta karɓa hannu bibbiyu. Don haka a ranar ta karɓi baƙuncin Kamilu a matsayin mijin aure. Tana fatan Allah ya sassauta mata zuciya ko da ba ta so ko ba ta so shi ba, ta yi masa adalci. Washe gari ango ya fita shagonsa ransa fes yana tunanin garar da ya kwasa a daren jiya. Shi kaɗai a shago ya ɗauki wayarsa ya kunna WhatsApp don tun shekaran jiya bai kunna data ba. Ya fara bin saƙonnin fatan alkhairi yana amsawa har ya zo kan wata lamba da bai santa ba. Ya duba ya ga hotuna ne da bidiyo aka tura masa sai kuma rubutu aka ce, "Ka san wace ce ka aura? Idan har ka kusance ta to ka je asibiti a yi maka gwajin HIV kuma kar ka saka a ran za ta yi dogon zama da kai domin ita da aurenta ma ba ta daina bin maza ba." Gabansa ya faɗi yana ɗan shakkun rubutun sai da ya buɗe bidiyo sannan ya tabbatar ya saki wayar a miƙe, ya miƙe tsaye jikinsa ya hau karkarwa ya yi saurin saving ɗin lambar ya kira. Ya kira sai aka ji wayar a kashe. Babu abin da ya fi ɗaga masa hankali kamar HIV. Ya rufe shagon ya tafi gida. Yana shiga ya ɗauki buta ya faɗa banɗaki sai gudawa ta ƙwace masa. Yana yi yana hawayen nadama. Ashe ya ɗebo ruwan dafa kansa bai sani ba. Ya fito daga banɗakin ya shiga ɗakin Nuratu. Lokacin tana zaune tana cin kazar jiya. Ya faɗa kamar an jeho shi ya ce, "Ke Nuratu, dama ke karuwa ce, dama cuta ta kika yi, yawo kike kina yaɗawa, kina yaɗa cuta." Nuratu ƙirjinta ya doka da ƙarfi ta miƙe tsaye tana cewa, "Kamilu, me kake nufi?" Ya ce, "Tsautsayi da ƙaddara ne suka sani na aure ki sai da kika ce ba kya so na, ki je na haƙura na sake ki saki uku. Nuratu, idan kin cuce ni Allah ya saka mini." Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mene maka don Allah? Mene maka?" Ya ce, "Ki haɗa kayanki ki bar gidan nan tun kafin na miki dukan mutuwa."
Yana ficewa ta zauna, zuciyarta na wani irin bugawa, tana tunanin to a kan me zai sake ta? Jikinsa bai bar rawa ba ya kira wayar yayarsa, tana ɗagawa ya ce, "Yaya, dama haka Nuratu take, dama haka Nuratu take, kika bari na aure ta?" Cike da mamaki ta ce, "Kamilu, ya Nuratu take? Me na yi maka?" Ta ce, "Ashe yawon bin maza take yi, yanzu aka turo mini wani bidiyon ta, ga fuskar ta nan kuma ƙarara, har ma tana da cuta mai karya garkuwar jiki." Da sauri ta katse shi da faɗin, "Kai dakata, kar ma ka sake furta wannan magana, kar fa ka manta a wajena ka ga Nuratu ka aura, a zamana da ita na watanni idan tana yawo zan gane. Nuratu ba ta da wani halin banza idan ka cire ƙaddarar da ya same ta tun tana budurwa, to ban taɓa jin wani abu a kanta ba. Kai dai kawai ka ce matarka ta binne wani abu ko ta yi maka barbaɗe ka ji ba ka son Nuratu, to ba sai ka bi ta da sharri ba, don wallahi idan ka yi wasa bakinka zai yanka wuyanka." Ya ce, "Yaya, ni fa ganau ne ba jiyau ba." Ta ce, "Dalla rufe mini baki kawai, rufe mini baki kawai dai kana so ka kunyata ni a idon duniya." Ya ce, "Na lura dai ba za ki fahimta ba, ni dai na gama yanke hukuncin na sake ta don ba zai yiwu na zauna da ita ba. Yanzu ma asibiti zan tafi a duba lafiyata." Ta ce, "Ka sake ta? To kar ka bari ta taho, ka jira na zo garin." Ya katse wayar bai ce mata komai ba, ta dafa ƙirji tana cewa, "Na shiga uku." Ta kira wayar Nuratu ba ta ɗauka ba saboda tana can tana kuka, sai kawai ta shiga wanka don ta shirya ta tafi garin. Ita dai ko ba zai zauna su sasanta ba, kar ya bar ta har sai ta gama idda a can saboda kar ta shiga bakin duniya a ce ta yi auren kwana ɗaya. Nuratu kuwa ba ta daɗe tana kukan ba, ta tashi ta shirya ta ja babbar akwatinta ta goya ɗanta ta fito. Allah ya taimake ta ma tana da kuɗin mota, ba ta jima ba ai kuwa ta samu mota sai da ta sauka za ta hau a daidaita sahu da zai kai ta unguwarsu. Sannan ta fara jin kunya da fargabar zuwa gidan. An kai ta jiya ta dawo yau. Ta share ƙwalla da ta zubo mata ta hau a daidaita sahu har ƙofar gidansu aka kai ta. Dama dab da bikin ta tattara ta koma gidan Baba tunda a can gidan ita ma garkon ta tafi bikin ɗan uwanta. Yanzu kuma tana jin nauyin ta je gidan, tana tunanin za a ce dama don ba ta son shi ne ta yi abin da ya sake ta. Ta janyo hijabi ta rufe fuskarta kamar wata amarya, duk da ta san hakan ba zai hana a gane ta ba. Tun a zaure yaran da suke wasa suka gane ta, suka kuwa rugo cikin gida suna faɗin, "Ga Anty Nuratu, ga Anty Nuratu." Matan gida aka hau salati ana tambayar wace ce Nuratun. Hakan ya saka ta sakin kukan da ta ƙi riƙewa, sai kawai ta durƙushe a wajen ta sako Dadi daga bayanta don shi ma kukan ya fara. Nan fa duk aka taho zauren ana kallon ikon Allah. Asabe ta ce, "Nuratu, lafiya kuwa? Kin manta jiya aka kai ki ɗakin ki? Me ya fito da ke?" Ya sake ni. Ta dafa kanta a ƙasa, sai kuwa aka hau salati da sallallami suka ce ta shigo, ta shigo, ai abun ba na zaure ba ne. Tambayar duniyar nan sun yi mata ta ƙi cewa komai har suka gaji suka ƙyale ta suna jiran ubanta ya dawo gidan. Ita kuwa Umma Binta sai da ta ƙarasa Garko ta ga sun yi saɓani da Nuratu. A gidan iyayensu ta tarar da Kamilu yana kwance shajaran majaran kamar ya yi sati yana jinya. Ta shiga da sallama ta zauna a kan tabarmar da suke a tsakar gida tana gaida mahaifiyarsu. Inna ta amsa fuskarta a haɗe ta amsa ta kalli Kamilu ta ce, "Wai me kake faɗa mini a waya? Ya na ganka kamar ka daɗe kana jinya?" Inna ta ce, "Don ma ba ki ga gawarsa ba, gudawa yake ta yi, ko na ce muke ta yi, don ma dai a asibiti an ce ba za a tabbatar ba sai nan da wata 3." To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Mun gode.